Annabi Adam in ka duba jinsinsa ƙasa ce da ruwa. Su kuma mala'iku, kamar yadda malam ka faɗa kuma yadda ruwa duk suka nuna, haske ne. Inda ƙiyasi za ka yi, sai ka ga ƙasa tana da nauyi kuma za ka iya tattare ta guri guda. Haske ba shi da nauyi kuma ba za ka iya tattare shi guri guda ba. To amma duk da haka, da matsayin mala'iku da darajar da Allah ya ba su da kuma inda ya ajiye su, wanda ba nan ya ajiye sauran halitta ba. Amma sai ice ku yi wa wannan halittar tawa ga ta nan sujjada, kuma a gabansu aka yi ta, sai suka yadda suka yi. So kaga wannan yana nuna mana cewar wanda duk Allah ice a girmama, a girmama shi. Wanda duk Allah ice a ɗaga shi, a karrama shi, a karrama shi. Idan mutum Allah ya ce a girmama abu kaza, ka ce ba za ka girmama shi ba, to kana faɗa ne da fitira, kuma kana faɗa da abin da ya kamata ya zamanto ba ka yi faɗa da shi ba. Kaga a nan mala'iku ga baki ɗaya sai suka amsa umarnin Allah suka yi. Amma Iblis da yake jinsinsa akwai khubth a ciki, akwai nar a ciki, kaga shi sai i waɗannan abubuwan guda uku: aba, wastakbara, wa kana minal kafirina. Kuma har yake kiyasi, a asjudu liman khalaqata tinan, yana raina asali na Annabi Adam alaihi salam. Kuma ina daga cikin abin da ke kawo husuma a duniya yanzu, raina asalin mutane. Wani mutum kawai ka kalle shi ka raina masa asali, wataƙila saboda unguwarsu, wataƙila saboda garinsu, wataƙila saboda gidansa, wataƙila saboda kamarsa. Kaga a nan ya duba jinsin Annabi Adam, yana ganin ya za a daidaita shi da shi, har ma a zo a ce ya fi shi da yake ma rayuwa cikin mala'iku. In bai zama mala'ika ba, to ai yana cikinsu, a cikinsu ya taso. Saboda haka ya kamata a ce shi za a yi wa wannan, ba shi zai yi ba.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.